Masu bibiya ta a daidai wannan lokaci, barka. Ku samu wuri ku zauna sannan mu hangi nesa tare a cikin abin da na zo muku da shi yau. Yankin Sahara kowa ya san da cewa yanki ne wanda rayuwa ba za ta yi cikin shi ba, saboda wuri ne inda babu komai face Sahara kawai. Babu ruwan da mutum zai sha, sannan babu wutar lantarki wadda mutum zai yi aiki da ita. Wuri ne wanda idan mutum ya ce ya rayu a cikin shi, to abin ba mai yiwuwa ba ne, sai dai ya mutu a cikin wannan yankin Sahara. Amma kamfanin Sonidep ya nuna mana cewa yankin Sahara wuri ne wanda za a iya rayuwa a cikin shi idan ya kasance an kafa condition na rayuwa a ciki. Wannan katafaren wuri, ko in ce base na rayuwa, kamfanin Sonidep ne ya kasance suka samar da shi a cikin shekara guda kawai da 'yan watanni. Wuri ne wanda sun kai na ma'aikata inda za su samu su kwanta, inda za su yi sauran abubuwan su can domin su ƙara mai da hankalinsu akan aikin da suke yi. Kuma ku dubi wurin da kyau. An tsara shi ne da kyau yadda ya kamata. Babu abin da suka rasa a cikin wannan wurin. Ga gidaje na alfarma, ga wasu abubuwa nan domin more rayuwa da sauransu can. To, mun san da cewa dai yankin Sahara ne. To amma ta kaka ne aka yi suke samar da wutar lantarki a can da kuma ruwan da suke amfani da su? Mu tuna muku da cewa ƙasarmu Nijar babu abin da ta rasa, hatta cikin yankin Sahara zai iya kasancewa a yi rayuwa a cikin shi, a mai da wurin ya koma birni. Sun yi amfani ne da ranar da muke da ita a cikin Nijar suka aza waɗannan energy solar domin su samar da wutar lantarki. Mu san da cewa kuma Nijar ƙasa ce wadda tana da ruwan gaske a ƙarƙashinta. Idan ma ba ku sani ba, yankin Sahara teku ce ta yi zama a wurin, saboda haka a ƙasa ba ƙananan ruwa za a samu ba. Kenan suka yi amfani da watan damar suka samar da forage inda za su samar da ruwan da za su yi amfani da su. Kun ga waɗannan abubuwa guda biyu, akwai ƙasashen da ba su da damar da za su iya samar da su. Samar da energy solar da kuma samar da ruwa a ƙarƙashin ƙasa, akwai ƙasashen da ba su da damar da za su iya samar da hakan. Amma mu yau a cikin Nijar gashi Allah ya ba mu watan damar. Wannan aikin da Sonidep ta yi aiki ne wanda zai tabbatar muna da cewa yankin Sahara da muke ɗauka cewa yanki ne wanda bai da wani amfani a gare mu, babu abin da za mu iya yi da shi. Wannan zai zo ne ya nuna muna cewa yankin Sahara ma za mu iya maida shi birni, za mu iya maida shi wurin rayuwa, wurin rayuwa inda ma mutane za su riƙa zuwa ne suna yin yawon buɗe ido da sauran abubuwan su can waɗanda suka danganci yawon buɗe ido. Tun da dama abubuwa guda biyu ne a cikin wannan lokaci idan mutum yana da su to ko ina ne ma zai iya rayuwa. Abu na farko ita ce wutar lantarki, abu na biyu su ne ruwa. Mu kuma yanzu a cikin Nijar babu inda ba za a iya samar da su ba. Wutar lantarki da kuma ruwa babu inda ba za a iya samar da su a cikin Nijar ba. Kenan kun gama idan muka yi la'akari akan wani abu, idan muka hangi nesa sai mu gane cewa kusan wannan wurin ma an samar da shi kyauta ne, illa gine-ginen da kawai aka yi. Saboda wutar lantarki da ake amfani da ita kyauta ce daga Allah, sannan ruwan da ake yin forage da su, su ma ƙarƙashin ƙasa ne suke, ba za a biya kuɗi akan waɗannan abubuwa ba. Ta wannan kuma sai mu gane cewa ashe za a iya amfani da wannan fasahar a samar da forage-forage a cikin yankin Sahara na ƙasar Nijar. Yau kun sani dai mutane da yawa ya kasance ne suna rasa rayukansu a yayin da suke balaguro a cikin Sahara. Akwai waɗanda suke ɓacewa, ruwan da suka biya da su, guzurin da suke da shi zai ƙare musu ne akan hanya, su rasa yadda za su yi su samu abin da za su sha. Kenan idan aka yi amfani da wannan damar aka samar da forage-forage a wurare daban-daban, to wannan zai taimaki rayuka ne sosai ba kaɗan ba. Tun da dama dai ruwa a ƙasa ne suke, sannan kuma rana ta Allah ce, energy kuma mu ne kawai za mu saka shi. Idan aka yi amfani da wannan damar aka samar da forage-forage a ko'ina a cikin yankin Sahara, za a taimaki rayuka ne sosai ba kaɗan ba.